Greetings, listeners. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Hausa Language Studies Lesson 2. Darasi na biyu akan koyon yaren Hausa. Our topic for today is vowels. Darasinmu na yau shine wasali. Now, Hausa vowels are seven in number. The first set has five vowels and the second set has only two vowels. Wasullan Hausa rukuni biyu ne. Rukuni na farko wasullan guda biyar ne. Rukuni na biyu kuma wasullan guda biyu ne kacal. Here they are, ga su kamar haka. A, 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 E, E, O, O, U, U. These are the first five vowels. Waɗannan su ne wasulla biyar rukuni na farko. And here are the second set, which contain only two vowels. Sannan ga rukuni na biyu waɗanda suke da wasulla biyu kacal. Ai, ai, au, au. Now, ai and au are like diphthongs in English language. Wannan ai da kuma au kamar sautin fa wasali ne na Turanci wanda ake kira diphthong, wanda yake it's a combination of two different vowels. Wato wasulla ne guda biyu daban-daban ake haɗa su kuma a furta su a lokaci ɗaya. Ai is a combination of A and E. If you see them together like there, like this, you say ai. And the last one, au, this is a combination of A and U. If you see them together, you say au. The effort is brought to you by Phenomenal Success Academy. Love you. Bye for now.